Allah ya ce mun yi wasiya wa ɗan adam game da al'amarin iyayensa, ya kyautata musu iyakar kyautatawa. Kyautata ma iyaye wata gada ce da idan mutum ya tsare to zai tsira a duniya kuma zai tsira a lahira. Mun ji ayoyi a cikin Alƙur'ani wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ta biyo bayan hakkokinsa na kaɗaita shi da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya da kuma biyayya mai iyaye. Mun ji bayanai daga manzon Allah sallallahu Alaihi wa alihi wa sallam game da abin da ya shafi hakki na iyaye. Kyautata ma iyaye, kyautata ma kai ne. Kyautata ma iyaye, kyautata ma rayuwa ce. Kyautata ma iyaye, kyautata wa makoma ce. To amma sai Allah ya ce wa in jahadaka litushrika bi, Allah ya ce idan suka yi ƙoƙari su tursasa maka kai shirka da ni, ma laysa laka bihi ilmun, kan abin da baka da ilimi a kansa, ma'ana babu dalili a kansa, fala tuti'huma, Allah ya ce to kar ka musu biyayya. Domin kowa akwai iyakarsa, kowane mai iko akwai iyakarsa. Iyaye su ne suka fi girman hakki akan ‘ya'yansu, to amma akwai iyaka, iyakan shi ne hakkin Allah. Wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, Allah ce idan suka nemi su tursasa ka akan kai shirka da ni, abunda kuma baka da ilimi a kansa, ma'ana babu dalili a kansa, fala tuti'huma, Allah ce to kar ka musu biyayya. Ba a biyayya ma kowa akan saba ma Allah.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.